Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Ya Mace Ƙaddara Ce Mai Tsada kashi na 11. Tana zaune Amira ta shigo ta danna ƙirjinta ta ce, "Kin kuwa barin ni kaɗai daga zuwa ɗauko turaren wuta." Safiya ta shafi gefen kumatunta. "Sorry ƙanwata, na mance, na mance ma ni shaf. Bari na ɗauko mu je mu ce kin kai wa Inna nata." "Eh, tun ɗazu na zuba mata. Kin san Inna wai ita a ɗaki za ta ci tunda shi Yaya Safiya yana dawowa." Dariya dukkaninsu suka yi, sai Amira ta ce, "Ina Yaya Safiyan shi? A ɗaki zai ci ne?" Safiya ta yi jim sannan ta ce, "Don't worry kawai, ki bar masa a kan dining ɗin mu je." Safiya ta yi jim. Suna zaune Amira tana serving ɗinsu yayin da Safiya ke waya da Sweet Safina. Sai dariya take yi. Safiyan ya dawo. Ganin Safiya na waya ya sanya Amira ce masa, "Yaya, ga fa abincin naka a nan." Dakatawa ya yi kamar kar ya juya, amma wata zuciyar ta ce masa kar fa yarinyar nan ƙarama ta gane me ke tsakaninsa da Safiya. Juyowa ya yana murmushi mai ƙara masa kyau, sannan ya samu ɗaya daga cikin kujerar ya zauna yana faɗin, "Ina kuma Inna ita kuma ta shiga?" Tana ɗakinta sannan ta zuzzuba masa abincin. Tun kafin ya ci yawunsa ya riga ya gama tsinkewa. Dama rabon da ya ci girkin Safiya tun zuwan su Safina. Hannu ya sa ya fara ci, sai a sannan Safiya ta gama waya sannan ta fara cin nata. Ba ka jin ƙarar komai sai na cokula da kuma fanka da ke ta aiki. Sai dai Safiya ya cinye mulmula biyu. Ita kuwa Safiya tana cin nata. Satar kallonsa yanda ta ga yana mata kyau cikin riga blue wanda haka aka rubuta "Handsome" a jiki, sai wando jeans. Gashi gashin kansa a kwance lif-lif kamar Balarabe. Ga saje wanda ya sa fuskar nasa ya ƙawatu yayi kyau. Ɗan ƙararramin bakinsa ƙarami pink da shi kamar ya shafa man leɓe. A cikin zuciyarta ta ce, "Ka cika sunanka handsome, amma gaskiya baka da hali mai kyau." Shi ya fara gamawa sannan ya shanye kunun aya. Shi kansa yakan yi mamaki cinsa in dai na Safiya ne. Ni kuwa Ummi na ce ai girkin Safiya ba shi da daɗi sosai. Amma fa in ji ni mai karatu. Ita da Amira ne suka gama gyara gurin dining ɗin sannan suka je suka yi sallah. Safiya ta miƙe tana cire kaya don ta shiga wanka. "Kai anti, ba ɗazu muka yi wanka ba?" Safiya ta ce, "Eh, ai wannan wankan na bacci ne. Amira, ke ba za ki yi ba ne?" Tabɗijam, wanda na yi ma ya isa haka. Sanyi ma ake yi anti. Safiya ta yi dariya. "Ai ni komai sanyi sai na yi wanka." Umma ta ce, "To koya min." Allah sarki ummata, na daɗe ban ganta ba, ina kewarki. Insha Allahu Anty Amina na haihuwa sai na yi wata ɗaya a masarauta. Amira ta kalle ta, "La anti, masarautar ina? Ta Gombe, har yaya ma ɗan gidan sarauta ne?" Safiya ta yi murmushi, "Eh mana, unguwarmu ma ɗaya." Amira ta yi dariya haɗe da haɗa kai. Shi yasa nake ganin sa bai fiye son magana ba sosai. Safiya ta yi dariya har da ƙyaƙyatawa ta ce, "Lallai Amira, ai kuwa zan gaya masa kin yi gulmarsa." Amira ta toshe baki. "Rufa min asiri don Allah." Jan bargo ta yi, sai da safe. Safiya ta wuce toilet, a zuciyarta ta ce, "Muskili kawai." Washe gari da safe Inna tana ta yi wa Amira faɗa bayan ta zo gaishe ta, ta yaya za ki je ki kwana ɗakinta bayan kin san idan ta ganki ba korarki za ta yi ba? Zama za ta yi ku kwana tare. Ga ɗakin mijinta nan, kar na sake ganin kin je inda take. Amira ta shagwaɓa fuska ta ce, "To Inna." Safiya ta shigo suka gaisa da Inna. Inna sai shi musu albarka take ita da Safiya irin halaccin da suka yi musu. Bayan sun gama breakfast ne wayar Safiya ta fara ruri alamun kira. Da ta duba sai ta ga lambar Abdul ne. Da sauri ta shiga ɗaki ta ɗauki wayar. Sallama ta yi sannan ta ce Abdul ya ɗauka haɗe da gaishe ta. "Barista, ina son ganin ki ne, ko za ki zo mu haɗu?" "No, bari ni na zo, ina ƙoƙarin bana so mu haɗu da su Inna." Abdul ya ce, "Mu haɗu gidan su Faisal don shi ma Alhaji yana son ganin ki." "Ok to, gani nan zuwa." Abdul ya yi dariya. "Da fatan dai ban takura miki ba ko?"
Ba komai, sai na zo." Abdul ya yi mata godiya ya kashe wayar ita. Ita kuma Safiya tana nan zaune da wayar a hannunta tana tunani. Yanzu dai shaidarsu a kotu Hajiya ce kawai, sai kuma dakta ɗin da ya yi wa Amira aiki. Da sauri ta miƙe, jin wata idea da ta faɗo mata yanda za ta taimaki Safiyan bai sani ba. Hijabi ta ɗauko pink colour ta saka, sannan ta fito tare da key na motarta a hannunta. Amira da take game a ɗayar wayar tata ta ɗago ta kalle ta, ta yi murmushi. "Amira, bari na je na dawo, kin ji? Ki ce wa Inna na fita." "To Aunty, sai kin dawo." Da sauri ta je inda ake ajiye mota, ta ɗauki motarta ta wuce asibiti. Bayan ta shiga, ta haɗu da nurse ɗin da take kula da Amira, suka gaisa da shi. Nurse ɗin mai kirki, suka gaisa, sunanta Fina. Ta tambaye ta ya Amira da jiki. Safiya ta ce mata ta warware. Safiya ta kalle ta ta ce, "Sis Fina, wani taimako zaki min? Don Allah ina son ganin doctor ɗin da ya yi wa Amira tiyata." Sis Fina ta muskuta, "Ai kuwa Anty Amira, kin taki sa'a, don kuwa shekaran jiya ya bar nan ya tafi Turkiya." Safiya ta ɗan ware ido waje, "Kash, wallahi gashi wani taimako zai min." "Wani taimako kenan, Anty Amira?" Safiya ta ɗan yi ƙasa da murya ta ce, "Kin san case ɗin Amira fyaɗe aka yi mata? To case ɗin yanzu yana kotu, to shine zai bada shaida cewa tabbas fyaɗe aka yi mata tunda shi ya yi mata tiyata." Sis Fina ta yi jim can ta ce, "Ai akwai katinta a nan wanda kusan komai da akwai a ciki, bari na je na fiddo miki shi ki gani. Sannan kuma ina tunanin 1 ga watan Oktoba doctor zai dawo, kuma ni ma zan iya zuwa na bada shaida a kotu in dai akan abin da aka yi wa Amira ne, domin kuwa ta bani tausayi, ƙaramar yarinya haka." Farin ciki ya ziyarci zuciyar Safiya. "Na gode sosai, Sis Fina, amma kin gane ni ina ɗaya daga cikin lauyan da ake ƙara, lauyan da take kare wanda ya yi fyaɗen. So za mu zo da su zuwa gobe wurinki. Za mu ce muna buƙatar ganin doctor, sai ki gaya mana ai an yi masa transfer ya koma Turkiya. In kuma sun yi miki maganar folder, sai ki ce musu ai tun da aka sallami Amira aka ba wa yayanta folder ɗin." Sis Fina ta yi murmushi ta ce, "Ba komai Antyn Amira, insha Allah ki ji komai a ranki. Bari na ɗauko miki abin." Miƙewa ta yi ta je ta binciko mata, sannan ta kawo mata duka. Safiya ta ciro kuɗi da yawa ta ja a jakarta wanda Momi da Umma suka bata. Aiko Sis Fina sai godiya take zubawa, don kuwa duk zuwan da Safiya sai ta yi mata alheri. Kai tsaye gidan Alhaji Usman ta nufa. Parking ta je ta yi, ta ajiye motar, sannan ta kira Abdul cewa ga ta ta iso. Hangosa ta yi ya fito daga cikin gidan, sannan ya yi mata iso zuwa ciki. Alhaji ne zaune yana ta hura hanci, sai Faisal a gefensa yana cin tufa. Abdul ya shigo ya zauna tare da Safiya a bayansa. "Sannu da zuwa, zauna mana barista," cewa Faisal da ya yi yana murmushi abinsa. Ƙarasowa ta yi ta zauna a ɗaya daga cikin kujerar da kallon su, sannan suka gaisa da Alhaji. Abdul ne ya fara magana, "Yauwa barista, daman abin da ya sa muka kira ki shine ko kina da wata shaida ko shawarar da za ki bada?" Safiya ta yi murmushi bayan masu aiki sun cika gabanta da drinks da fruit. "Ai yanzu shaidarmu na farko ita ce Hajiya." Alhaji ya washe haƙora ya ce, "Ai tuni ya tura Hajiya Ibadan. Na sa direba na na ce ya je ya kai ta. Don haka ko da kotu tana buƙatar ganin Hajiya, za mu ce ba ta da lafiya ne, mun tura ta London, kuma an ce ba a so a cika mata hayaniya." Faisal da Abdul suka sa dariya dukkaninsu ganin alamun na cin nasara a tare da su. Safiya ta ce, "Na biyu kuma sai dakta ɗin da yi wa Amira aiki." Da sauri Alhaji ya ɗago yana faɗin, "Waye shi dakta ɗin, kuma wane asibiti ne?" Abdul ya kalle ta ya ce, "Daɗina da ke akwai ƙwaƙwalwa barista, muna godiya gaskiya. Yanzu yaushe kike ganin za mu je asibitin?" Safiya ta ce, "To yau ko gobe, kaga yau Friday, ƙila ba za mu samu dakta ɗin ba, tun da gashi yanzu har ƙarfe 12 ta yi, to ko za mu bari sai gobe?" Abdul ya ce, To.
To Allah ya kai mu gobe. Alhaji ya ce, "Kin san na fi so komai a yi shi da zafi-zafi. Yanzu haka ba na son wannan shegen lauyan nasu ya riga mu zuwa. Dan ni ko wallahi da zan gan shi ko da mai raba ni da shi sai Allah." Faisal ya yi dariya ya ce, "Dad, ka kwantar da hankalinka. Ai mu za mu ci nasara insha Allah." Safiya dai ta miƙe ta ce musu, "To ni zan wuce gida." Alhaji ya ɗauko kuɗi bandir-bandir ya bata, ta ce ya bar kuɗinsa domin shi ita bata buƙatar kuɗi a yanzu. Faisal da Abdul suka roƙe ta akan ta hau mota, amma ta ce a'a. Tana zuwa tana shiga da motarta, shi ma Safiyan ya kunno kan tashi motar. Ajiye motar tata suka yi, ta yi ta fito, suka fito a daidai suna kallon junansu.